له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلامه على من أرسله الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة التي أولها السلام ووسطها الرحمة وآخرها البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, muna ƙara godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana rayukanmu a wannan daren na Asabar, ranar Juma'a, 1 ga watan Jumada Thani, hijirar fiyayyen halitta daga garin Makka zuwa garin Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 12 miladiya Annabi Isa alaihi salam in saha shekara 2000 da shekara 23, da muka haɗu a wannan babban masallaci na sunna na tunawa da marigayi Umaru Hassan. Allah ya ƙara rayuwar shi, Allah ya ƙara mishi rahama, Allah ya ƙara gafarta mishi, ya kai larar wannan wakafi da ya na makaranta da kuma masallaci da ake gabatar da ayyukan addini domin gabatar da muhadara, karantarwa, wa'azi na addinin Musulunci, wanda babban malami, babban shehin malami, kuma limamin masallacin Juma'a, kuma malamin tafsiri, Imam Sheikh Khamis Muhammad Fakon Idi zai gabatar tare da alaramma Alhafiz Fahad Abubakar. Za su gabatar a wannan masallaci a yau insha Allahu. Kuma a yanzu ba da jimawa ba zan kira shi Alhafiz Fahad Abubakar domin ya albarkaci wannan taro da buɗa shi da karatun Alkur'ani gabanin zuwan malam. Kafin zuwan alaramma, ina amfani da wannan dama ta yi ma duk wanda ya samu halartowa wannan wa'azi na addinin Musulunci, ainihin ina jaddada mishi da kuma yi mishi albishir da cewa ya ji daɗi, Allah ya tsince shi, ya zaɓe shi, shi zaɓaɓɓe ne domin ya halarci wani wuri inda ake faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce. Kuma ina yi mishi maraba da zuwa. Allah ya nuna mana an fara kamar yadda muka fara wannan taron lafiya, an ƙare lafiya, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Alaramma, faltafaddal.
المحمود بجميع اللغات، القديم قبل وجود الكائنات، المحيط بعلمه بما مضى وما هو آت، يعلم السر وأخفى، المطلع على الململات، غافر الذنب والزلات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مهلا مهلا، غدا تحشرون إلى الموقف حشرا حشرا، وتأتونه إلى الخطر زحفا زحفا، وتقفون بين يديه عما عملتم حرفا حرفا، وتقرب الأولياء إلى الرحمن وفدا وفدا، وتساق المجرمين إلى جهنم وردا وردا. وكل هذا إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا، وجيء يومئذ بجهنم أردا أردا. أما بعد، 'yan uwa ɗalibai da abokai da malumma da yanne da uwaye, iyaye mata, ine muna gaisuwa ta Islama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci mai tarihi, masallacin sunna, makaranta kuma makarantar sunna, inda munasaba da ta haɗa mu a nan da 'yan uwa maza da 'yan uwa mata ba don komi ba sai dai yin nasiha akan addinin Musulunci. Muna addu'a wannan taron namu Allah ya suburbuɗa mai albarka, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ya karɓar muna wannan ibada, ya ba mu ikhlasi. Kusan kuma an bani maudu'i wanda zan tattaunawa a kansa, shine kyakkyawan mu'amala da zamantakewa gidan aure. Kamar yadda muka sani, yan uwa, aure wani abu ne mai mahimmanci ga rayuwar musulmi. Kasancewa ta yi abu na mai mahimmanci shi ke bambance Waton ɗanka da wanda ba ɗanka ba. Idan ka yi aure, ka haihi ɗa ko ka haihi ɗiya, sai a gano wagga kai adda ita, kai ababanta, wagga ita ce mamarta. Ba a gane ɗan ɗa a samu tamyizi tsakankani ne da mahaifi sai ta hanyar aure. Shi da sama malamai suka ce duk wanda yake son ya haihu alhali bai da aure, to hauka ce ba ta da magani. Kamar ki zauna cikin gida ke ta karatun tilawa, ko ka zauna cikin masallaci ka yi ta addu'a Allah ya sa ka haihu, ko baka da mata, lalle ka kira ruwa, baka haihuwa har abada. Komi yana da munasaba wadda ake bi ta hanyar munasaban nan, ita ce ake ce masa sabab. To sabab ɗin nan sai an bi shi ake samu. Misali, kamar mutum na jin yunwa, ya ce yana son ya ƙoshi alhali bai cin abinci. Ko da yake akwai laƙunƙuna da ake wasu wa maganin yunwa. Ni ko na ce maganin yunwa, kamar yadda mai zuhu da ya ce ma'alumin bigarsin, an san maganin yunwa lalle da abinci sai an wake. Ya ku yan uwa musulmi, yau za mu tattauna aure a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma rayuwar magabata, su ne salafus salih, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya sunanta ma musulmi ya yi aure, kuma in zai aure ɗin nan, Allah madaukakin sarki ya sanya masa ka'ida, kamar yadda ke ma an sanya miki ka'ida kafin ki tsaye da ango, kafin ki tsaye da mashinshini, kafin ki tsaye da wanda zai yi wub da ke ya kai ki ƙuryar gida. To Allah ya sanya miki ka'ida, ke ma namiji an sama ka'ida. Ba a son mutum shi wani abu wanda da ya ga ya dace shi aikata sai ya tsaya ya biɗo ilimin wannan. Bari mu shiga Alkur'ani mu ɗan yawo, sannan mu zawo cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan mu ba ku shawara. Domin yanzu wanda duk yayi aure ya riga ya auru, illa dai shawara ɗaya da mu bashi abin da ya kamata shi gidan aure. Haka nan gwamnati wadda ba ta da aure, tuzuranya ga ta nan, Allah ya kyauta, wanga sanyi ta rasa yadda ta yi. Kamar yadda mai mukama ke cewa ja a shita wa indi min hawaijihi kisun wa kusun wa kanunun wa kasu dulal ba'adal kibabi wa kisa. Da jin kusun, kisun, kanunun, kasu dilan ba'adal kibabi wa kisa, kablasan shidda, yana nuna ko da sanyi ya zo yana da abubuwa guda shidda. Shina da gida, shina da budurwa, shina da kuɗi, shina da rago an gasa shi an watsa mai baɗi da magi ya haɗu sosai shina jujjuyawa, sannan shina da bargo, sannan shina da wata me yake da suna kalinzari dangane hasa wuta. Ma'ana dai ko da sanyi ya zo, sanyi ya isko shi ya kimtsa. To kaga wanda agwabro kamar alaran ma'ana, Allah ya sawaka, da sauran waɗanda suke sun biyo bayanai, to mafi yawan su wannan sanyi yana kwankwasa mun, suna cewa sanyi kawa Allah ka bari habban da gobe. Ba mu kimtsa ba, don har yanzu gaskiya ba mu da budurwa. Muna addu'a Allah ya sa a dace. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari in za a aure a yi ƙoƙari a aure mace nawa? Wa in khiftum Allah tuqsidu.
وإن خفتم ألا تقسطوا، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة
Tuqsidu fil yatama fankihu ma daba lakum.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تؤولوا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama, idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba game da marayu. Idan ka auri marainiya wadda babanta ya rasu gabanin ta balaga, kamar da malamai suka ce shine marayi. Idan kana wusgegin katonka, kina katin yaƙin babanki ya rasu, ba a ce miki marainiya. Maraye wanda baba ne ya rasu gabanin ya balaga, kana ɗan ƙarami, shekara 8, shekara 10, shekara 6, shekara 4, to in Allah maɗaukakin sarki ya karɓi mahaifi sai a ce ma marayi. Ke ma in Allah ya karɓi mahaifi sai a ce miki marainiya. To Allah ya ce idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba game da auren marayu, ku zamnar da su, ku kula da haƙuƙukan iyali, sai Allah ya ce to fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, to ku je ku auri matar da ta yi burge ka cikin mata. Don haka za ka ga ko ga neman aure wani za ka ga ya son ƴar guntun mace.
Mu da ka haɗa auraraki, sai ga wani in ya zo wajen ka biɗan aure, sai ya ce, "Malam, a samu siriliya ka karas." Kaga shi ita yake so. Wani sai ya ce doguwa mai katon goshi, kaga shi ita yake so. Wani sai ya ce yar guntuwa, yar dukununu kawo doya, yar guntuwa. Na taba zuwa wani gida sulhin aure, ni zo, ko da ni zo, ita hajjiyar da ta ɗan hushi da shi mijin, wallahi yar gajera ta, sai da ni rage tsawo. Ni zauna ni ce, "Allah ya taimake ki, to Allah yana son ki yi bayani mina na yake miki wanda ba ke so." Shi duk ya tadda hankalinsa game da hajiya ranta ya ɓaci, sun yi jidali, sun yi hada, sun yi yamuci. Amma da ni zauna ni fahimtar da ita, ya zauna ni fahimtar da shi, wallahi ya ce, "Malam, inda yau baka zo ka yi gyaran auren gaba, wallahi ban kwana har sai, saboda ban so ranta ya ɓaci." Wata mata ta yi aure yar guntuwa, yar dukununu ga ta nan, kuma shi ko ya son ita, ita Allah ya sa ta yi wub da shi, ya wub da ita. To kaga fankihu ma ɗaba lakum ya danganta da ra'ayi yake. Yanzu nan alaramma kila akwai ra'ayin matar da yake so, wadda idan ya shigo gida ya kalle ta, ita an ma ɗaba lahu. Akwai wadda ni kila aka maka Allahu allazina amanu, kila akwai wadda ni karan kaina in ni gane ta irin ta ita ke burge ni. Ustazo Alkasim, kila shi ma akwai wadda gaskiya in ya ga da yake kaga shi dogo na, kila dogo yake so. Chief Imam da sauran da kowa yana da maɗa baɗi ne. To sai Allah ya ce ba a son ka yi aure akan auren cilas, ka auri matar da ba a cilasta ka ka aure ta ba ta burge ka, ba a son wannan. Ana so in za ka auren mace, ka auren macen da kallonta yana sa ka samu nutsuwa a gaban kallon matan mutane bisa hanya, bilesin da cinyare cine ke cinyare cinede da sauran kahiran bisa hanya. In ka auri matar, to sai ka yi ƙoƙari matar ka ta nutsar da kai. Shi ne sama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, idan ɗayan ku ya fito cikin titi sai ya ga wata mata ta burge shi, to sai ya dawo wa matarsa, domin abin da aka wannan matar zai ɗauke masa wannan shawar da ya gani a bisa hanya. To ke ko Malama Talatuwa da Malama Ustaziya ya Kudidi da Malama Yan Buga da Tumba, kada mijinki ya tahi can abin ya rikice shi, ya dawo gida ya cin miki kawai direban tiwa, ke ko ke saba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne ya kasance miji na hita, ki zo ki tashi, baki da aikin zama, baki da maganar natsuwa, sai ke tabbatar da ke kimtsa jikinki, ke kwalliya, ke haɗu, ke zamo mace ƴar kwalisa, ko da yake dawowa ya cin miki da ya kamata ya gane ki. To Allah madaukakin sarki yana kiran mu, ya ku yan uwa, in za mu yin aure mu auri maɗa ba. Abin da ya burgewa, abin da ya gamsar da mutum shine maɗa ba, mace mai kyau. Shi yasa kun haga da idan an ga mace ruɗaɗɗa, ya mutsatsa, tana mulmulan miyau, ba ta ruhin hauru, ga ta gaba ɗaya mahaukaciya, sai a ce aka maka Allahu Alkasim, ga ta kunan ta mallamai. Kaga ita ruɗaɗɗa ita ta mallamai wadda take da wayar aure. Amma da an samu mace mai kyau, mai tsawo, mai hanci kawai karas, ta iya tahiya, ta iya lankwasa, sai a ce waɗanda ta alhazai ne. To shi ne sai aka malaman mu na da, Allah ya saka musu alkhairi, sai aka ɗaya ko da aka mu a tarihi da su, mutum yayi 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 ya kasa wallewa, ina a tarihi da shi. To sai Allah ya ce in za ku aure, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i, sai ce mathna, ku aure mata guda biyu. In sun samu na wanda duk bai aure ba ya sa budurwa biyu lalle the same time. Wannan shine koyi da karantarsuwa Alqur'ani. Budurwa guda biyu a ɗaura musu aure lokaci guda, a kawo su lokaci guda. Wannan shine Allah ya ce masna, mace biyu. Sai Allah ya ce wa thulatha, ko a aure uku, wa ruba, ko a aure mace huɗu. Sai Allah ya ce amma fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba idan kun aure mata sama da biyu, to za ku ci amana, za ku yi yaudara. Sai Allah ya ce fawahida, a tsaya ga mace guda. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma a'a, ku yi ƙoƙari ku in ba ku iya adalci sai ku aure abin da daman ku yan mallaka, shine bayi na mata sadakku waɗanda ake samu wajen yaƙi a da, sai a yi ƙoƙari a mallake su ta ɓangaren sunna, sai a zamanar da su, su ma suna jaye shawa. To wannan abin da an mahallu shahidi a nan shine auren mata guda biyu ko uku ko huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu imra'atan, duk wanda adda mata biyu, famala ila ihdahuma, ya karkata zuwa ga ɗaya, wa taraka al-ukhra, ya ƙyale guda, sha'a yawmal qiyama wa shiqquhu ma'il, zai zo ranar tashin alkiyama tsagin jikinsa yana nan karkace. Allah ya kare mu, rashin adalci ya jawo masa wannan. Abu na biyu, Allah madaukakin sarki a wata aya yana cewa shi aure da mace wadda take da kirki yana jawo natsuwa, yana jawo natsuwar zuciya, yana jawo natsuwar gabbai, yana jawo natsuwar iyali, yana jawo natsuwar yanayi, yana jawo ɗumi mai kyau, yana jawo kuma shawara mai kyau. Don haka in kaga mutum ya zauna bakin titi teburin shayi.
Ana ta hira da shi a kusan 11, 12. To ɗayan biyu, inda yana da mata, to matan nan kila adda matsala gidansa. In kuma bai da mata, gwabro ne gaba ɗaya, nan za a yi a kwama da shi sosai har kusan ƙarfe 1 ya ji kwana, ya dawo ya buɗe ɗan ɗaki ne da sussukakke sonai da ya mutsatsar katiwa ce ya ta mulmula, sai in Allah ya kaddara an ga sahe, saboda bai da abu ke hira, bai da abu ke natsuwa. Shi ne sa malamai suka ce ma idan an ga mutum ya zama bai da iyali, to ana da kyau duk ƙarshen wata a kai shi kware, a yi ƙoƙari a bashi magani, saboda koyaushe yana iya bugun mutane, saboda mahaukaci ne, bai da asakanun nafsi, bai da natsuwa. To kaga wannan da akai kware suna da ga wani can ya tashi tsaye. Allah ya sauka. Mallan dawo, ba kai ka zamu yi ba insha Allah. Haka nan ita ma macen da bata da miji, tana gwamnati gaba ɗaya, bata da natsuwa, dole sai an yi ƙoƙari ta samu miji, sannan na ta samu natsuwa. Allah madaukakin sarki shina cewa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
To tsaya nan. Allah madaukakin sarki ya ce wa min ayatihi, shina daga cikin ayoyinsa shi Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum, ya halitta muku ku al'umma, min anfusikum, da zai halitta wa sai ya halitta dan cikin ku wanda yake jinsin ku, ba a ɗauko ta halitta wadda ba taku ba aka yi muku. Sai Allah ya ce wannan halittar da aka yi muku ita ce mace, abokiyar rayuwa wadda za a zauna a ji daɗin ibada. Sai Allah madaukakin sarki ya halitta ma mace irin jinsin ka, kana da hannu tana da hannu, kana dumi tana dumi, tana tahiya ƙawahu biyu ƙawahu biyu gare ka, kana cin abinci tana cin abinci, halitta irin ka Allah sai ya halitta ta zazzamo abokiyar rayuwarka. In Allah inda ya ga dama sai ya ce baka aure sai ka aure jaka, sai ya zamo in za a daura aure a saka lalle, an sa lalle da jaka budurwa an kawo ma ko karya. Kaga sai Allah ya yi jinsi irin jinsin ka, saboda mi? Allah madaukakin sarki ya ce litaskunu ilaiha, saboda ku samu natsuwa zuwa gare ta ita wannan rayuwar. To mata ku saurara, lallai an ce an halitta muna daga cikin jikinmu, an halitta muna mace. Nan halitta nan da Allah ya yi shine Annabi Adam alaihi salam. Aka ɗebo a waza ce ta hagu, kamar da hadisi Muslim ya nuna, innal mar'ata khuliqat min dila'in a'a wajalan tastaqima laka ala tariqa, fa in istamta'ta istamta'ta biha wa biha iwajun, fa in zahabta tuqimuha kasartuha wa kasruha dalaquha. Ita mace an halicce ta daga awaza lankwasassa karkatatta, haka kike kawaran da bawul ɗan hankuri, haka Allah yake, kuma haka yake son ganin ki. Sai manzo Allah ya ce idan ka miƙe tsaye ka tayi don ka miƙar da ita, za ka kare ta, shine kare ta, ka sake ta ta koma bakin garka tana sai da kwai da kwai da ku da ku, ta zama bazawara. Allah ya kare mu. To sai Allah madaukakin sarki ya ce na halitta muku cikin kanku mata, litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare ta. Kenan matar da an mata, mace wadda ta kama sunanta mace, ita ce wadda ke natsar da miji. Don haka idan kin zama mace kazama, mace kucaka, mace buddara, mace wadda ba ta iya natsar da miji, miji ma cikin bala'i yake idan ya aure ki, to wannan baki zamo a sakanun nafsi, baki zamo mai natsuwa ba gare shi. Wannan kuma natsuwan nan ana buƙatar ta ga ɗa namiji. Idan namiji ya fito cikin gidansa an ga ya sa anini, ya kammalu shi kadai cikin natsuwa, to lallai tabbas a cikin gidansa akwai natsuwa. Amma idan haka mutum ya hito ya muce kamar wanda ke ci Alkur'ani, shina ta shina domin kamar wanda ya halarci yaƙin basasa, yana surutu shi kadai kamar bugun buda, to wannan ya nuna a cikin gida ne akwai yamuci, akwai tashin hankali, bai samu mace mai natsuwa ba. Ya ku iyaye mu mata, ku ji tsoron Allah, ku natsar da mazan mu. Ƴan uwa, ku yi ƙoƙari ku saman musu natsuwa ga rayuwa. Duk matar da ta kasance tana yamutsar da mijinta, tana cutar da mijinta ta hanyar bakinta ko jikinta, ta zamo kazama, ba ta sa turare, ki zamo kawai direban tiwa cikin gida. Yanzu malam akwai wadda gaba ɗaya duk shigowar sanyin wanka guda ta yi, kuma ga ta kadama. Yanzu haka in wata ta mace ka ga hamuce ta sake ka, kana suma saboda sumbon hamucinta. Hazihi musiba, laysa lana illa an naqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, ku ji tsoron Allah. An ce mace ba ta zama kammalallen mace sai wadda ke natsar da miji, shine litaskunu ilaiha. Duk matar da ta kasance barauniya, tana sata gumin miji. Yanzu an ba mu labari wai mata wai har adashin gumi suka yi, wai adashin gumi. Miji din gada gumin gada ya zamo kamar ministan tsaro mai mugun wahal da mutane. Ga mutum mallan duk ya rude saboda gumi. Gumin ga kullun tashi ya kai, gudu ya kai, gudu ya kai. Wai a kawo, wai akwai uwa adashe da aka yi gwango gwango ana kaiwa gidanta ana ajiyewa. Wallahi uwa adashe zaki sha kashi lahira, Allah zai sa sake wallahi.
Duk wanda a uwa adashe minahika Allah annamimiya mutumin ga ya je ya kwabra nan a kaburai, kila wani ma sai ya hada da yan ƙarya ɗan yan dubaru, ya ga dai ya kawo gumin ga kwano 10 ko kwano 5, ki ɗibi gwango ki kai ma uwa adashi, ita na amina hika Allah a zuba gumi ɗin nan duk bayan sati a zo a doki uwa da shi. Shi ne sashi mu akwai wani layi na can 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 kusa gare mu, amma makwabtan mu ne, layi kai tsaye aka saki mata guda uku lokaci guda da same time, aka sake su suka zama bazawara. Kuma duk laihinsu ba wani laihi na ba, laihin gumin gana. Gumin gana eh ga ya hulda mutum. Akwai wanda ya kawo karan mata ta, "Malam, wallahi na yi ta min laihi, ta kasa min laihi, to ni na kirkira laihin nan, islamiyya gaba ta sake dawowa." Nace a sha. Yace to mallam, ban ga halin karatun ta ba. Nace a kai ko ba a haka nan. Yace malam, a kira ta. An kira ta. Nace ke wai ke mi Allahi mina na kika wa mijinki wanda bai so? Nace wallahi malam, tun shekarun da yake son in bata mai rai don ya saka ni, ko na gane shi ban bata mai rai. Don Allah mallam ka salamai ɗaya ta ce ni na san abin da Allah. Sai na ce to wai kai misa yake? Yace malam, wallahi mugun ci gare ta. To kun ga mata ku rage ciwa na wallahi gumin ga yanzu wahala samu gare shi. Wallahi ku dan rage, saboda ni karan kaina na sa doka gidana, duk ɗana mai cin kuyawa huɗu a sa mai kuyawa uku ya tun waye da ruwa. Wallahi ba a ciya wai kowa sai ya koshi, don da yanzu ana cikin tunun muniya wanga mai makarkata gada an ka ɗauko muna cikin bala'i, ba kamar sai inda mun kai ba yanzu nan gaba ka. Don haka muna cikin tashin hankali. Duk wadda ke sata gumi gidanta ya zama ba ta da asakanun nafs, ba ta iya natsar da shi miji. Sannan yana cikin abin da malamai suka yi dibi sosai, abin da shi ɓangaren iyali a cikin gidan aure, mata su cika kwalliya ba idan mijin su bai nan. Idan miji na nan an yi tsafta, amma za a ga an hito an kama hanya, an rataye jikar da babu ko sisi, an sa tuwahi matsatsu, an sa yan kwas-kwas ana tahiya. Wai yanzu akwai mata malam wadda aka bamu labari, wai mace ce wai in za ta hita wai sai an samu budare guda uku sun ɗauke ta sun jijjiga ta cikin saket, yan matsuta, wai a jijjiga ta cikin saket sannan ta shige, sannan sai ta hito. To irin waɗanda tuwahi ba nan waje ya kamata a sa su ba, ina kamata a sa su? Gidan aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ahlin nar, akwai wani nau'i na jama'a guda biyu yan wuta ne. Sai ya ce lam arahuma, ban gane su ba don zamani na babun su. Sai manzo Allah ya ce qaumun ma'ahum siyadun yadribuna bihan nas, za a samu mutane tare da suna riƙe da buloli kamar bundin nage suna zane mutane. Malamai su yi maganganu guda biyu, su ce shugabanni da azzalumai masu cuta haƙƙin talakawa, wasu suka ce a area boy ko area geli ko yan daba, wannan suna cikin qaumun ma'ahum siyadun yadribuna bihan nas. Sannan sai manzo sai sama ya ce wani sa'on za a samu wasu mata kasiyatun ariyatun, sun sa tufafi amma a tsirara suke, ma'ilatun mumilatun. Manzo Allah ya ce suna karkatar da jiki kuma ana karkatowa a kalle su. Lokacin da kike fitowa ki tuna irin diresin din da ki, idan diresin ɗin nan ba na hijabi na ba wanda ya sako miki haka ƙasa, to ki sani kina cikin tsinuwar Allah, kina cikin tsinuwar mala'iku, kina cikin la'antuwar Allah subhanahu wata'ala da la'anan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi malam manzo Allah ce il'anuhunna fa innahunna mal'una, ku tsine musu domin su tsinanni ne. Da yake malamai su maganganu game da hadisin, wasu na cewa shazna, amma dai hadisin ana kawo shi a cikin babin targibi da tarhibi domin mi? Domin tadda hankalin jama'a. Il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Ya ku iyaye mata, abu na biyu wanda ake son a samu a sakanin nafsi shine akwai iya domin duk matar da take caba a wace, wala wani lokaci in kin cabo ta wala ba a wace a caba miki mari ɗaya da shi. Don haka dole ne Allah sai da tara matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ya nisa annabi la sunna ka ahadin.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah madaukakin sarki ya ce ya nisa annabi, ya ku matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa, watan ku matan manzon Allah ba ku kasance kamar wani mutum ba cikin mata, in takaitunna, idan kuka ji tsoron Allah. Duk matan da a duniya gaba ɗaya babu matar da ta kai matsayin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da sharadi idan suka ji tsoron Allah. Shi ne sa manzon Allah ya kalli matan duniya gaba ɗaya ce lam yakamulu minan nisa'i illa arba'a, ba waɗansu haka kammalo cikin mata sai mata guda huɗu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Khadija bintu Khuwailid, Khadija uwar gidan manzon Allah, uwar ƴaƴansa, Khadija bintu Khuwailid tana cikin mata kammalallu. Na biyu sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Maryam bintu Imran. Na biyu, matar da ta kammalu ita ce Maryam ɗiyar Imran, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Na uku, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fadimatu bintu Muhammadin, da Fadima diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana cikin matan da suka kammalu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha bintu Abi Bakarin, da Aisha 'yar gidan Abubakar. Manzo Allah da ya jero wannan hadisi sai ya ce wa inna fadala Aisha ta'ala nisa ka fadala sariri ala sa'iri da'am. Yace bambancin na Aisha akan matan duniya kamar bambancin dambun nama da tuwon shinkawa. Kaga ka tambayi likitoci a baka labari da nama yake alaji in ya gawusta nama in ya soya har dai ka zaga da ka botso tana harara mutane ana ta jujjuya ta bayan magariba. To ka tambaya da taka sauti in ta shiga cikin lebo. Allah ya samu dace. Na'am, to kan ga wannan yana nuna matan da suka kammalu cikin mata su ne mata guda huɗu, amma hadisi sai ya ware na Aisha tana cikin kammalallu, kuma sai ya ware sai ya ce lalle bambancin ta daga kan mata kamar bambancin dambun nama da tuwon shinkafa. Ya ku yan uwa maza, akwai abubuwa da yawa waɗanda ake son mai aure ya kula da shi. Abu na farko da ake son mai aure ya kula da shi, in an kawo ma amarya ko an kawo ma mata, ana son abu na farko ka saba ma matarka da ciyar da ita abinci na halal. Duk abin da za ka ciyar da ita in ya zama halal ne ka gina ta da shi, to wannan halal yana tasiri. Sannan kuma Ubangiji yana sa zuri'ar da za a samu su zama abin alfahari ran tashi alkiyama. Imamu Bukhari ya kawo a cikin Adabil Mufrad, ya siffanta wani mutum wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masa mutum ne wanda ya cika sharaɗin da ya kamata a karɓi addu'arsa, amma saboda wasu matsaloli sai Allah bai karɓa ba. Rubba ash'asa akbara musharridin fil asfar yarfa'u yadayhi ila sama yaqulu ya rabbi ya rabbi, mad'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu la. Da yawa wani mutum wanda yake matafi ne yana daga hannayensa zuwa ga sama shina roƙon Allah, shina ya rabbi ya rabbi. Kun ga dai na farko addu'a matahi karɓaɓɓa ce, na ɗaya kenan. Na biyu gashi kuma ya daga hannayensa. Imamu Usaimi a cikin Kitabul Mujibin ya ce daga cikin sharaɗin karɓar addu'a guda 41 ya kawo akwai daga hannaye. Daga hannaye ɗinka in za ka yin addu'a, ko daga hannayenki in za ki yin addu'a. Da Allah ya rance musu magana. Daga hannayenki in za ki yin addu'a, ko daga hannayenka in za ka yin addu'a, shina cikin sharaɗin da Allah madaukakin sarki yake karɓa addu'a a cikinsa. To amma gashi nan yanzu ya cika sharaɗi na farko, matahi ne, matahi ana karɓa addu'arsa. Na biyu gashi ya daga hannayensa shina addu'a, amma kuma sai ya kira Allah da Rabbi, domin Allah yana son a kira shi Rabbi, domin annabawa ma in za su addu'a ko su kira Allah Allahumma, ko su kira Allah Rabbana, ko su kira Allah Rabbi. Mu komo Annabi Yusuf alaihi salam inda yake cewa rabbi qad ataitani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf alaihi salam sai ya unwani da Rabbi, ya ce Rabbi ya Ubangiji. Shi yasa mai Mulhatul Irabi cewa watan sabon nida wa fir rijali ka qaulika ya sahibar rida. In za ka kiran Allah da ya'un nida, to ana son gaba ɗaya ka yi nazba ga abin da zai biyo baya. Ya arhamar rahimin, sai ka ce ya rabbal alamin, baka ce ya rabbil alamin, kuskure na wallahi. Addu'a ka ko hanka masallaci ba ta wuce in ka ce ya rabbi Allah ban ma abin kaza shi, domin Larabawa sun gina ka'idodin kalimomi, ko wani sun aza shi inda ya dace. Don haka in ka ce ya arhamar rahimin, sai ka ce ya rabba, ya rabbal alamin, baka ce ya rabbi. To Annabi Yusuf alaihi salam sai ya ce rabbi ya Ubangiji, kad ataitani min mulki, ya Allah ka bani wani yanki cikin mulki, ma'ana ka bani wani jagoranci a cikin Misir wa Misra. Sai ce kuma fadirar samawati wal ard, Allah kai ne ka kaka sama da ƙasa, ma'ana kai ne makakin halittar sama da ƙasa. Na Annabi Yusuf alaihi salam yanzu nan shina wa Allah yabo, shina yabon Allah, shina gode ma Allah cikin ni'imomin da ya masa. Sai ce kuma anta waliyyi fi dunya wal akhirah, Allah kai ne majibincin lalura ta duniya da lahira. Har yanzu Annabi Yusuf bai faɗi addu'a ta ba, sai ya ce tawaffani musliman wa alhaqini bis salihin, ya Allah ka karɓe ni musulmi sannan ka riskar da ni cikin mutanen kirki. Don haka aka so daga cikin sharaɗin karɓar addu'a akwai daga hannaye. Yanzu gashi ya daga hannu, gashi ya kira Allah ya rabbi, gashi matahi, amma saboda ya ci abinci da haram, ya karya da haram, ya sa tufafi da haram, sai manzon Allah ce ta yaya Allah zai karɓa addu'arsa? Amma yanzu abin ban mamaki, wannan gadiya da aka haihuwa ɗayan invitation tashin halo tun tube da remote dan ɗa mallan haka kai haihuwa, amma kai mai magana bai ji. Wallahi musiba ta muke ciki. Ɗaya ka waɗannan aljannu da ganin wani ɗa kamar kila ba kun zuwa da shi ba, kila aljani ma ya sa kun haɗu wajen saduwa.
Wanga bala'i da ake ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi in ana gina ɗiya da haramun, to ana jin tsoron haramun nan ta yi tasiri cikin jikinsu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahmin nabata bil haram fannaru aula bihi. Duk naman da ya tsira ta yayi kiba da haram, to wuta ta yi cincimta da wannan nama ranar tashi alkiyama. Abu na farko wanda ake son ka gina iyalinka da su, su ne ka gina su da halat, su zama tabbata abin da ake kawo musu halal ne. Shi ne sa babu wanda ke cin halal irin malamin islamiyya. Malamin islamiyya ka san shi ya anaka Allah, shi ya anaka Allah gaba ɗaya. Ina kai to littafai, ina zakara littafai. Alhamdulillah, yanzu dai Allah ya wa malaman islamiyya da ni'ima sosai. Yanzu aka malamin islamiyya sai a gane da roba roba tsuntsun suna 800,000. Ke ba manki ma kila kabu kabu ka hawa, ke ganin an ba ana 10. Sannan wani kela sai a gane da mota malamin islamiyya, wani a gane da jib kasunan da sauransu, duk malaman islamiyya da sauransu. Don haka da sai a ga in wani ya biɗi mata, sai a ga an hana mai. Wata rana ina matashi na ni biɗi wata yarinya, sai an ka ce an haka sani dan ɗaya cin amana, wai abin da Allah hina, wai mallan zalla nake. Kun san abin da mallan zalla? Wai mallan zalla shine wanda bai da wani aiki illa karatu. Ina kai to karatu, ina za kana karatu, anaka Allah kenan. Don haka sai an haka sani ni tare masallaci ina yi tikafi wanda yayi. To ina zaka shekara kusan 9 ina hada lehi, inna lillahi wa inna ilaihi raji. Kaji da ji ka san dai talauci na Allah kare. To yanzu kaga an ta wannan hawa ɗaya. Allah ka samu dace. Don haka lokacin da mutum zai bi dan mata, yayi ƙoƙari ya bi mace za ta dini, kamar da manzon Allah sai ya ce a duniya mata'un wa khairu mata'id dunya almar'atu salihah. Abu na biyu wanda ake buƙata shine gabatar da addu'a. An gane ko? Gabatar da addu'a wajen aure. Idan an kawo amarya, bayan an yi nafila raka'a biyu, an ce akwai wani ango da ya zo ya samu amarya ta yi, aka zo aka ta yi wajen sayan kayayyakin nan da ake saye, kazan nan da madara. Ka san an kawo sunna ne, wa kai aka wai sazo ka shigo da kawaidi da Bulugul Maram don kara mutane. An kawo amarya, ka tawo da littafin ka ce wallahi yanzu ba mu kare karatun bulugun nan, wallahi ba mu ma isa ba dai. To yake ke ga na san an ɗauko ki, shi na da dan shigo da wanga littafi. A Allah kai biɗa. Kaza za ka zuwa da ita, budurwar kaza gasassa bankararra, sannan ka zo da madara. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da aka kai mai na Aisha, Asma bintu Yazid take ce abu na farko wanda ni gani ga hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine madara. An gane ko? Madara. Ka ɗauko Adabuz Zifaf na Albani, don haka babu wani ustazo nan, ustazo nan ba ta yi. Ka to da Bulugul Maram ga amarya cikin gida. To an ce shi wanga ango, abin da ke faruwa, tsotsai ya kama shi. An yi aure, an kai amarya, ya ta yi sayan kazan nan da sauransu, sai 'yan sanda suka kama shi wajen patrol haka nan. Gashi ya cika ledodi guda biyu zai na wajen amarya, ga 'yan sanda sun kama ango, sai aka sa sel. To shikenan, ana sa sel, amarya can tana can ta yi ta jira, ta yi ta jira, ango bai dawo ba. Gashi kuma dare ya yi, sai ta jawo gamburori duk sai ta ruhe, ta yi na bilbili dai kwana ɗauke ta nan. Shi kuma ango yana ce yana ta kuka, kukan da ya kai ga abubuwa, ga abubuwa, kuma gashi kulle, ga budurwa ta fisbilillahi an kawo mai, amma gashi kulle. Don haka ko da DPO ya zo yana bincike, kai na an haka maka, sai ya ce wuri kaza, sai ya ce to kawo kawo kuɗi a ka sallame kanka, bele kanka. Ana kaiwa ga mutum, gashi kammalalle da babban riga da kamshin turare da ƙube ta haɗu sosai, gashi ya haɗu, ga kuma ledodi guda biyu cike da kaya. Ya dan karo su gaba ɗaya zai zuwa wajen amarya. Sai dai DPO ya ce kai na aka kama ka, sai ya buɗe ledodin ga ya kalle, sai ya aza kuka. DPO na kai magana, kai kurma ne, ina aka kama ka? Sai ya diba leda, da ya diba leda ya buɗe ya ga kaza, sai ya aza kuka, zai ta kuka. To shi kenan, sai DPO ya ce kai kai ga ya muna da Allah, kai ko ango? Ya ce eh wallahi, Allah taimake ka, wallahi ango nake son haka mu da wallahi. Sai dai DPO ce ina wani suka yi kame kame dazu? Aka ce ga suna. Ya ce a maishe shi ango na don Allah, kuma a haɗa mai da 10,000 a kai shi gida. Ko da an ka zo, amarya ta yi kwana. To matsalar da ke faruwa, yan sayan baki ɗin ga da minakan Allah, abokan amare, ku ji tsoron Allah. Wallahi Shehu Usman bin Fodio cikin Ihya Sunna ya ce sayan baki shabihu bin zina, ya kama da zina. Don haka ki ce wai in an kai ki kina amarya, wai baki wa ango magana, wai sai an yi mi, wai sai an sai baki. To ke ko nawa ki sai bakin ga Allah da ya miki? Ku diba hikima, Ubangiji shi ya halitta mu, allazi khalaqaka fasawwaka fa adalaka. Yan guri, Ubangiji shine ya halicce mu, ya daidaita halittar mu. Yanzu ka diba halittar mu, bakin ga da Allah ya yi miki, ga kenan da tsinin baki kawai ki malami sabo wani kwantar bushin ki Allah ya miki baki da yake cewa baki magana wai sai an saye shi. Ka diba halittar mutum.
Yanzu dibi huskan mutum ɗai, ka kalli mutum ka gani, duk duniya babu wanda ya mutum kyau. Yanzu nake kallo cikin social media wani yaro ɗan Kano, ɗan ƙarami, iyaka shekara 16, yake yin mota da kai ne, ya ƙera mota da hannunsa. Ka ƙwaƙwalwar mutum kenan. Ji hancinka yanzu, ji hikima da Allah ya muna, kusurwa guda biyu ga hanci. Inda kaga Allah yana son ka wahala, sai ya ma kusurwan nan saman nan, nan a yi ma kusurwa, nan a yi ma kusurwa. In ana ruwan sama kana hitowa? Ba ka hitowa misa, saboda hancin zai cika da bi da ruwa. Sai Allah ya ma bututun hanci guda biyu, ɗaya ma nan gehe, sai ɗan ruhe nan. Je ji haurunka, in za ka dariya ka kare ka ruhe. In Allah ya ga dama sai ya zama bakinka bai ruhuwa wa ka buɗe shi ga garkawawa. A'a, ya kaga abin bai yi. Amma da ya zo zai yi ma kuma dubura, sai ya ma dubura baya, don inda ka yin kashi sai in kana kaddarare ka juya ka gani. Inda ya ga dama sai ya ma ita gaba, inda ka yin mallan tutu sai ka zunkuro abinka kana kallo, kuda na biya abu zamuni. To Ubangiji allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Abu na uku wanda ake so, ana son namiji ya saba I love you da matarsa. Wallahi maza kuna da matsala sosai. Macen aure wajibi ne a kula da ita, a kula da zamantakewa, a iya wasa da ita, a iya mu'amala na mu'amala karantarsuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna zaune a cikin gida da Nana Hafsa da Nana Aisha, sai suka yi wani wasa haka. A wajen wasa guda sai ta ɗauko gari sai ta caɓa ma guda. Sai Nana Hafsa ta ce, "Ya Rasulullah, ba ka gani ko ka ga da ta caɓa min gari?" Sai ce, "Ke ma ki ɗiba ki caɓa mata." Sai ta ɗiba ita ma ta caɓa mata. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tulbusul yana dariya. Gidan manzo sallallahu alaihi wasallam ba a faɗa, ko ana faɗa sulhi yake yi. Ku diba lokacin da wani abu ya faru da shi da Nana Aisha, kamar yadda mai fannin ta'amul ya kawo bainar sadu bainar zawjain na Muhammad Ali Saduq al-Minshawi. Nana Aisha tana tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce lokacin kiran sallah yayi, bayan sun koma da Nana Hafsa, sai dai Abu Bilal ya shiga. Yana shiga ya ga manzon Allah yana satalin iyalinsa, sai ce, "Ya Rasulullah, lokacin sallah." Sai ce, "Aje a jira." Ka gani ko? A jira liman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bilal ya fito, sai ina Abubakar ya ce masa, "Me faru?" Sai ce, "Shiga ka gani." Ko sai ina Abubakar ya shigo ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana tattauna da iyalinsa, yana son ya maslaha sannan ya hito. Sai da Abubakar radiyallahu anhu har yake magana, har ya kusanci na Aisha, yake ce mata, "Manzo sallallahu alaihi wasallama kuke son ku bata ma rayuwa? To wallahi ku yi hattara, bayuwa manzo sallallahu alaihi wasallama yana nan tare da ku bai jin daɗin rayuwar ku." Manzo sallallahu alaihi wasallama aka ce har sayyidina Abubakar ya ɗauki hannu ya dada ma Nana Aisha mari. To wannan lokaci har manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Abubakar, shigowa kai don kai sulhi da mu ko shigowa kai don ka ba ɗaya ka kashi?" Sai ce, "To tahi ne, na gode." Sai ya sallame shi. Sai na Umar ya shigo. Umar na shigowa sai suka dakatar da wada, saboda shi Umar ba irin ba a sassabci kawai, in gyara ko ba a gyara ba, kawai yanzu a yi ma aiki. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Law kana nabiyyu min ba'di la kana Umar." Inda akwai annabi bayana da Umar za a aikowa, radiyallahu an. To wannan kun ga kenan ana son mu'amala mai kyau. Namiji idan yayi aure yayi mu'amala mai kyau ga iyalinsa. Ihsanul ashratu zawjiya, kyautata zamantakewa na iyali yana cikin abin da ke sa mace ta ji daɗin zama da kai. Yanzu misali wanda ke zama tare da matarsa ya taura ya ce mata, "Wancan Allah, faɗa min abin da kike so, ni ma ya faɗa miki abin da ba na so, sannan mu zauna mu tattauna ni ya kamata mu yi yau, gobe ni ya kamata a yi." A yi mu'amala mai kyau. Amma kaga wani in ya zo gida bai dariya. Wata mata ta kawo ƙaran mijinta, ta ce mijina yana cikin gida sai ya sha toka, amma yana cikin abokansa sai ya kama kafiru da yana yawan dariya. Wannan ba siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana daga cikin kyakkyawan mu'amala da kai da iyali, ana son gaba ɗaya wata rana ka ce ka ai abinci gida, da Allah mu je wani wuri mu ci abinci. Sai a je kawai a je restaurant kawai a sa abinci. An gane ko? Wata rana ta bayan haka wani ɗalibi da gani na wani wuri sai ya kalma shahada, ce, "La mallan hadda ku ka da yasa dai gaba ɗaya ne mu zanta kowa ya kama kallo na." Wai shi abin da ya gani bai kamata mallan ya zo ya ci abinci mai daɗi ba. Kaga an jahilce mu. Shi yasa kuma ga gaba ɗaya Najeriya kullum cikin matsala muke, ba mu da manuwa, ba mu da tsari. Yanzu in ka ɗauka kwana kusan 6 zuwa 7 social media gaba abin da ɗaya ake tattauna, ke iya kunu, ke iya kunu, wallahi ni in ba ke iya kunu ba ban auren ki, ni kan wallahi sai wadda ta iya kunu. Don a nuna mana gaba ɗaya mu 'yan Najeriya ba mu da ma manuwa, an ɗauke mana hankali, abin da ma ya kamata mu yi da data gaba ɗaya ba shi muke yi ba. Wai kaga mutum ya tsaya na kallo wai ba ta iya kunu ba. Kunun mi? Larabawa ko kunu suna da? In ba duk duniya ina aka shan kunu in ba Najeriya ba? Shawara ki kana wai mace ta iya kunu. Kunun mi? Ni na yi hira da wani Balarabe ya faɗa min bula, ya ce ba su da ita. Ni ta mai misali da bula, ba su da bula. Yana kullatu duk ce a bula ne za ka waɗi ba kullatu mu larabci ka waɗa mai sunan bula. Haka dawo haka duk wasu abubuwa gaba ɗaya mu yanayi ne, ko wani gari da abin da suke rayuwa da shi. An gane ko? Da abin da suke rayuwa da shi.
Kaga mutum yana ta alma wai ke in baki kunu ba auren ki, to kunu me? Shi kunu abin ambato na ma haka tsaya cikin social media ana ta dumi a kansa, ana ta dumi a kansa. An kare yanzu an ɗauko kuma waɗanda suka mutu mauludi, komi na gaba da ɗauke hankalinmu aka yi ga abin da ma bai da wani tasiri ga rayuwa. To wajibi ne mu kula. Abu na uku, ana son binciken iyali. Duk lokacin da kake da iyali, to ana son ka yi ƙoƙari kana bincike. Abin da ake cewa bincike, ba bincike na sirri na kwakwaf, a binciken abubuwa na rayuwa. Wancan Allah ya ki gani ina yi miki, mi kike so, ni na ya kamata in yi wanda zai burge ki, ni na ya kamata in yi wanda bai zai burge ki ba. A cikin zamantakewar mu wani wuri ne kuskure, wani wuri ne daidai. Wannan duk yana da kyau ka zauna da kai da iyalin ku tattauna. Sannan in ɗayan ga haka ka zaka kusanto su gaba gare ka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana kusantar da jikokinsa da ɗiyansa, har da ɗiyan da ba nashi ba. Ana kawo hadisai cewa in annabi ma ya ɗauko ɗa sai ya masa boli, manzo Allah sai ya yi ruwa. Wani lokaci ya ɗauko jikoki ne, wani lokaci ma yana sallah jikoki ne so su haye shi. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya faru yana ba da sallah, Hassan da Hussein suka zo suka haye shi. Manzo suna sama ya ki ɗauko kowa, sai sun ƙara wasa cikin jikinsa, manzo Allah ya ɗauko. Wannan Albani ya kawo cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Dawud As-Sistani cikin sunan ɗinsa ya zo da hadisin manzo Allah yana huɗuba, Hassan da Hussein suka shigo, ya jido saman mimbari, ya ɗauki Hassan da hannun dama, ya ɗauki Hussein da hannun hagu, ya hau mimbari sai ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina, don ya nuna kulawa da ɗaya. Don haka kore 'ya'ya kusa gare ka yana sa wani wanda ba mutumin kirki ba ya ɗauke su ya rungume su, shi kuma ya koya musu wasu ɗabi'u wanda ba kai koya musu ba. Abu na gaba, ana buƙatar ɗiya mace idan ta tasa ta kai wani matsayi, to a yi ƙoƙari a tsaisan mata miji wanda yake mutumin kirki, zati din, to ita ma ta samu zati din. Umar dan Khattabi yana da ɗiya da an kashe mijinta a wajen yaƙi, Hafsa. Ya zo ya tallata ta ga Sayyidina Abubakar. Abubakar ya ce bai tashi aure ba. Ya tallata ta ga Sayyidina Umar. Umar ya ce bai tashi aure ba. Usman ya ce bai tashi aure ba. Amma sai aka zo manzo sai sama ya ce Abubakar ba zai auri diyarka ba, Usman ba zai auri diyarka ba, amma diyarka za ta auri wanda ya yi Abubakar da Usman daraja. Lokacin da manzo sallallahu alaihi Allah ya bashi umarni shi aure Hafsa, sai ya aiki Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya je ya bi Hafsa. Da ya zo ya ce ka ce in bi Hafsa, na ce ma ban tashi aure ba, saboda manzo Allah ya faɗa mai yana son ta, ni ko bai aiko ni ba, bai kamata in tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ya aiko ni ya ce in neman mai Hafsa. Ma Abu Umar ya ji daɗi har yayi sujuda na gode ma Allah. Bayan yayi sujuda aka daura aure da Hafsa, aka kawo ta, ita ce matan manzon Allah ta shidda a cikin matansa wadda ta isko. Ta kula da abin da annabi ke so, zuma da sauran su abubuwa, ta kula, tana kula da manzo sallallahu alaihi wasallam har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata abin da ke faruwa ya faru har ya sake ta. Allah ya aiko mala'ika a ce a maida Hafsa, a maishe ta gidan aure. Allah bai da a sake ta bale annaha sawwama qawwama, domin tana azumin nafila, tana sallar nafila. Wannan shi ya nuna mana cewa lalle kana iya tallar diyarka ga mutumin kirki. Mutumin kirki ustazo, ka tallata diyarka ka ce wani Allah ka zo ka aure ni. Sannan ke ma kina iya cewa ga ustazo wanda ki san yana da kirki, ustazo ba ustazo zalla ba shi ma kaka zama ustazo zalla ba ka iya cewa ne sai ka aure mace sai ka mata ciki ka tai Lagos sai an yi suna ka dawo, kai ko ka saba ma Allah. Dole ka tsaya ka zama kana ɗaukar takalifu zawaj. Shi yasa malamai ma suna kakkasa aure kaloli daban-daban, ba kowa ake wa aure ba sai wanda ya cika wannan sharuɗa. Mai fiqh suna Sayyid Sabiq ya kawo shi a cikin littafin sa wanda Albani ya wa sharhi Tamamul Minna. Ana nuna mini lokaci kuma ban ma wahala bayani ba, to kuma ne ya kamata mu tsaya sai wani lokaci insha Allah, in Allah ya kai mu insha Allah zan dawo sai mu dora inda mun ka tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen halci Allah ka yafe muna, ka shafe kuskure na a cikin zukatanmu da littafanmu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ya saka ma malam da mafificin alkhairi, ya sanya mishi akan mizanin hasanat. Malam da ya gabatar da mu da muka saurara, Allah ya sa mu yi aiki da wannan abin da muka ji. Wannan karatun da malam ya yi, sai an yi irin wannan karatu wani masallaci, malamin ya jaddada ma ma'aurata da su je su rinka jinjina matansu. In matarka ta yi ma abinci ka ci, ka ce wallahi ya yi daɗi. A kan makallawa da ya koma gida yana maza maza ce a kawo abinci. An kawo abinci, yana loma guda ce kai abincin ga ya daɗi. Tana riƙe da luddai sai ta buga mai shi ga kai, ta ce shekarar mu 50 tare da kai, ban taɓa ma abinci ka ce ya daɗi ba, sai yau da na samu abinci makwabta. Ashe an rashin sa'a ba ita dawa ba. Insha Allah a madadin kwamitin masallaci, shugaban kwamitin masallaci Injiniya Nuruddin Abdullahi Mai Akwai ya wakilta ainihin limamin wannan masallaci Alhafiz Malam Umar Hussaini Abu Aisha Abu Abdurrahman, Shugaban wannan makaranta ta Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha li tahfizil Qur'an wa dirasatil Islamiyya, da ya jawabin godiya ga mahalarta wannan taro, musamman kuma ga malam da ya keto hazo duk wannan sanyi ya zo don ya ƙara mana ilimi akan addinin Musulunci. Muna godiya ƙwarai, malam. Faltafaddal mashhuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Da yake muna godiya ga madauki sarki da ya kaddari tahowar malam, ya kawo mana ziyara a wannan masallaci, kuma ya karantar da mu kan abin da ya shafi mu'amala ta zaujiyya. Malam, Allah ya saka mara alkai. Wanda da ka ɗauko ba ya kasance lokacin sanyi na ba, mutane su a ɗan takure da gaskiya da ba ko da awa 2 kuma zuwa 3 ma. Dan darasi na darasi wanda an mai kyau, wanda ya kamata kuma a fara shi. Ka ɗauko bayanin, ya kamata zan bayani ya wuce, ma'ana karatun ya wuce haka. Amma da ke halin yanayin sanyi na, muna ba yan uwa musulmi hankuri, musamman mata ya gana sun taru domin sauran irin wannan. Malam ya ba ku shawara na cewa ku rinka kwalliya ga mazajen ku, sannan su kanka su mazaje an ba shawara su rinka in sun kwalliya su rinka bi su rinka cewa ta yi kyau, in sun ci abinci su rinka cewa shi ma karanka ne ya yi daɗi. Muna roƙon madaukakin sarki Allah shi ba mu iko aiki da wannan karatu da malam karantar da mu. Madaukakin sarki sa tasiri cikin zukatanmu. Madaukakin sarki ya kara mu dar salam ganin tsira, sa mu cika da imani. Kura mu karrama ya madaukakin sarki Allah shi yahi mana. Subhanaka allahumma.